أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko muna miƙa ta'aziyya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan babban rashi da ya faru a gida na manzan Allah, kuma ammi na ma'aikin Allah, sannan garkuwar ma'aikin Allah. To muna miƙa ta'aziyyar wannan babban rashi da ƙofa ƙatuwa da ta buɗe wa maƙiya manzan Allah suka samu damar iya kawo hari ta kowane gefe zuwa ga janibin manzan Allah ta dalilin shahadar wannan bawan Allah. Haka har wala yau muna miƙa ta'aziyya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan irin gagarumin rashi da aka yi masa, wanda ba mu ji wani rashi da aka yi ba ya ambace shi da yanayin suna irin yadda ya ambaci wannan shekarar kanta. Manzon Allah ya kira ta da baƙar shekara, saboda a cikinta ne Sayyidi Abi Talib ya yi shahada. Bayan kwana 3 da shahadarsa, Sayyida Khadijatul Kubra ita ma ta yi shahada. To muna miƙa ta'aziyya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma imamuna Ali amirul mu'minin wasi rasul rabbil alamin, wanda wannan rashi muna iya cewa an yi wa manzon Allah kuma an yi wa imamuna Ali, ko ba komai shi mahaifinsa ne a Sayyidi Abi Talib salamullahi alai. To ina miƙa ta'aziyya zuwa ga amirul mu'minin imamuna Ali, ina miƙa ta'aziyya kuma ga kafa na ahlul baitin rasul sallallahu alaihi wa sallama. A yanzu ina iya cewa ala ra'asihim muna miƙa ta'aziyya zuwa ga imamuna Mahdi, wanda a yanzu muna tare da su a nan, ko da ba gansu ba to su suna nan. To muna miƙa ta'aziyya zuwa ga imamuna Mahdi sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu fida. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga Sayyid Khamenei a ƙa'idar musulmi na abin nan na wannan lokaci. Sannan har wala muna miƙa ta'aziyya zuwa ga Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga Sheikh Muhammad Mahmud Turi da Sheikh Yakubu Yahaya Katsina da sauran yan uwa masoya Imamuna Ali, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, a Sayyidina Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a gare shi, a haihuwa an haife shi shekara 35 daidai kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekararsa 35 sannan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Batun shahada kuma, gashi yau muna 7 ga watan Ramadana. To sai dai Abu Talib ya yi shahada 7 ga watan Ramadana shekara ta 10 bayan fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Sai dai Abi Talib, amince Allah ya tabbata a gare shi, ana kiransa da Abu Talib a matsayin alkunya. Gidan manzon Allah an saba cewa ana wa mutum alkunya da sunan babban ɗansa. To Talib shine babban ɗan Abdulmanafi, wanda shine mahaifin Imam Ali, wato Abu Talib kenan. Sunansa na asali shine Abdulmanafi. Da ya haifi ɗansa, ba Abdul Manafi ba, ba alun da lam a gaba, Abdulmanafi shine sunan. Da ya haifi ɗansa babba aka sa masa Talib, sai ake ce masa Abu Talibi. Bayan Talibi kuma an haifi Aqilu, bayan Aqilu an haifi Ja'far, bayan Ja'far aka haifi Imamuna Ali alaihi salatu wassalam. ‘Ya'yansa maza kenan, Imam Ali shine autansu. Sannan yana da ‘ya'ya mata, akwai wadda ake kiranta da abin da ya shafi Umma Hani, a wani ruwaya kuma a ce mata Fakhitatu, Fakhita, an lura, Fakhitatu. Sannan akwai Jumana. To haka ruwaya ta nuna mai cewa ‘ya'yansa mata guda uku ne. Sannan sai dai Abi Talib, amince Allah ya tabbata a gare shi, haka muke faɗa kamar yadda muka ji daga bakin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da ruwaya ta Banu Umayya na canje-canje da suka yi, a ƙaulinsu suna cewa ma sai dai Abi Talib ba musulmi ba ne, wa iyazu billah. To wannan dai a can bakin su ne ake ji, amma daga bakin iyalan gidan manzon Allah, sai dai Abi Talib shine ginshiki na wannan addini. Kamar yadda yake ma'arufi ne ga kowa da kowa cewa manzon Allah ya ce wannan addini bai tabbata ba sai da dukiyar Sayyida Khadijatul Kubra da takobi na Imamuna Ali.
Da kuma kariya ta Sayyidi Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To ba mu san wani makirci ne yasa ita Banu Umayya ta zaɓi cewa, ko da yake saboda gaba ne da Imamuna Ali, a ci zarafin Imamuna Ali, a tauye tsarkinsa. To kuma kaga batun kafirta mahaifi, ba Imam Ali suka fara tauyewa kima da daraja ba. Hatta mahaifan manzon Allah sun ce ba musulmi ba, musulmai ba ne. Sun ce ma wata rana wani ya zo ya tambayi manzon Allah, wai babansa ya mutu da dadewa, sai zo ya tambayi manzon Allah ya ce masa, "Ya Rasulullahi, yanzu ko babana yana ina?" Wai a yanda suka faɗa, wai sai manzon Allah ya ce masa, "Inna abi wa abaka fin nari." Wai yanzu haka da babana da babanka wai suna wuta, wai in ji manzon Allah. To wanda ya faɗi wannan magana da wanda ya rawaito ta, Allah ya tsine musu albarka. Allah ta'ala ya lalata al'amuransu duniya da lahira. Gaba ce da baƙin ciki da hikidu da suke da shi akan manzon Allah da Imamu na Ali. To yanzu dai ko ba komai, da yake dama an ce ramin ƙarya ko mun daɗe ya ƙwararre ne. To ko wannan taro da aka yi a wannan gari na Kore, shi kaɗai ya kore shubha ko? Zaman sunan garin Kore ko? Yawwa, garin masu sa koren mayafi. Insha Allah a kwana a tashi wata za ku ji, to me yasa ma ake cewa da garin Kore Kore ne? Eh, to da kun zo za ku kore ƙarya, ku tabbatar da gaskiya, ku kore shubha, ku tabbatar da haƙiƙa a cikin zukatan mutane. Ba da daɗewa ba kuma wata rana za a ga garin nan yana cika da masu koren mayafi. Dan menene? A ce saboda a nan ne aka fara kore ƙaryar da aka yi wa kakanmu Sayyidi Abi Talib. Duk wani jikan manzon Allah sai ya alfahari da garin Kore. Ko rubuta ko aje, ko Uzair Badamasi baya duniya a raye, lalle wannan gari a fagen a wajen Ahlul Baiti to ya taka gagarumar rawa wadda babu irinta a yanzu dai. To wannan shine. To saboda haka mu muna godiya ga Allah madaukakin sarki zai azurta mu daga cikin masoya manzan Allah, masoya Ahlul Bait, masoya iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ƙarƙashin kira da manzan Allah ya wa al'ummarsa cewa uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana, ku raya al'amuranmu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. A ƙarƙashin wannan hadisi ne muke albarkatuwa da wannan taro na raya al'amari na manzan Allah, al'amari na Sayyidi Abi Talib, wanda ɗazu na faɗa cewa lokacin da ya shahada, manzon Allah ya kirayi shekara gaba ɗayanta amul huzni, shekarar baƙin ciki. To kaga yanzu mun zo mun yi baƙaƙen shiga. Daman Bahaushe yana cewa alaman zuciya a tambayi, me ake tambaya? Fuska ko? To ka gani, to saboda haka wannan rana ce wadda manzon Allah ya yi kuka, kukan da ba iyaka a ciki. Ahlul Bait sun yi kuka, kukan da ba iyaka a ciki. Kuma da yake jarabawa ce daga Allah, bayan shahadar Sayyidi Abi Talib da kwana 3, ita ma Sayyida Khadijatul Kubra ta yi shahada, wanda ta dalilin wannan ya jaza kafirai suka samu ƙofa ta ko ina afkawa mutuncin manzan Allah ake yi da hayaniya da zage-zage. To da yake muna da zama abin da ya shafi na wafatin Sayyida Khadijatul Kubra, wasu sauran abubuwan ba zai zama mun kasa a nan ba, sai dai in Allah ya haɗa mu a wajen wancan zama. Amma dai lalle kam ina a taya mutanen Kore da shi kansa garin Kore ɗin. Yau Allah ne ya san iya bayin Allah da suke a ɓoye masu koren mayafi a nan garin. In aka yi sa'a ƙila wani ya baku labari ya yi mafarki ya ga manzan Allah jiya a garin Kore. Wani ya ce na yi mafarki na ga Sayyidina Ali a garin Kore. Wani ya ce ya yi mafarki ya ga Sayyidatina Khadija. Wani ma ya ce ya yi mafarki ya ga Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To duk wanda ya zo wannan waje, muna fata adadin takun da muka yi da ƙasar da muka taka, Allah ya ninka ladan mu ya fi wannan yawa. Marasa lafiya a cikin mu, Allah ya yaye musu cutar da suke take damun su. Wa'inda suka daɗe ba a samu ƙaruwa ta haihuwa ba, Allah ya ba su, ya ba su masu albarka, masu ƙaunar Sayyidi Abu Talibi. Kuma har wala wa'inda suka zo daga wasu garuruwa, Allah ta'ala ya maishe su lafiya, albarkacin Sayyidi Abi Talib, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Sannan Allah ta'ala ya raba mu da wannan kunci da ake fama da shi na Tinubiya ko? An ce duk wanda ya tuna bara, to duk wanda ya tuna Buhari bai ji daɗin Tinubu ba. To ka ai Buhari an ji daɗin sa, amma duk wanda ya tuno da Buhari to bai ji daɗin Tinubu ba ko? To Allah ta'ala ka kare mu daga wannan masifa da aka asasa aka jefa al'umma annaba a ciki. Muna tawassuli da gudunmawa da Sayyidi Abi Talib mai manzan Allah. Allah ka ba mu gudunmawa, ka taimaki Malam Zakzaky, ka karkato da hankulan wannan al'umma zuwa ga Wannan bawan Allah wanda yake farfado da al'amari na gidan manzon Allah, hatta wannan al'amari na batun wafati na Sayyidi Abi Talib da na Sayyida Khadijatul Kubra, duk daga wajen su Sayyida Hafizahullah muka ji aka dora ake yi kamar yadda suke so, ko in ce kamar yadda suke da raja'i. To Allah ta'ala ya kambama abun fiye da yadda yanzu ake yin sa. Allah ya biya bukatun mu, ya albarkaci zuriya. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ladan wannan taro da muka yi kai shi tun daga manzanni da annabawa da mursalai da kuma abin da ya shafi ibadullahi salihina, Allah ya gabatar da lada zuwa ga ruhinsu. Kuma Allah ya amfani da wannan tattaku namu wajen tallabawa Malam Zakzaki, ya bar mu kuma ƙarƙashin jagorancinsa. Ko ana ha maza ha mata, kuma akwai ha 'yan daudu, to ko ana ha maza ha mata ha 'yan daudu, Allah ka bar mu bayan Malam Zakzaki hafizahullah, ka turmuza hancin makiya masu yi mana sharri game da abin da ya shafi jagoranmu. Allah ta'ala ka mayar da sharrin kansu. Masu ɗana mana tarko, Allah ka sa su taka tarkon ya tashi da su, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Zan so a ce an taimake ni in na faɗa a faɗa. Zan ce assalamu alaika ya Aba Talib. Assalamu alaika ya Abdu Manaf. Assalamu alaika ya Mumin al-Qurashi. Assalamu alaika ya Shaykhul Abdahi. Assalamu alaika ya Shaykh Tahami. Assalamu alaika ya Ammur Rasul. Assalamu alaika ya Kafilul Yatim. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. مع الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka su da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashe da ainihin duk baki da. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu kamar yadda su Sidi suka yi fata a gare mu na ainihin masu ba da kariya ga ainihin Sayyidina Abi Talib alaihi salam, kamar yadda Sayyidina Abi Talib alaihi salam ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kariya. Ko muna fatan haka. Ɗazu ina duba wani littafi, a zuciyata sai nake cewa kai, Allah ka sanya mu cikin waɗanda za mu ba da kariya ga manzon Allah kamar yadda Abu Talib alaihi salam ya ba da kariya, ko da kuwa mun san ba za mu iya ta tasu ba. To sai muka ji su Sidi kamar yaƙinan kawai sun insha Allah sun mana albishir ko Allah subhanahu wataala ya amsa mana, kuma insha Allah haka zai tabbata da izinin Allah. Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya, ya saka mu kowa da alkhairi, ya karɓi ayyukan kowa gwargwadon yadda ya gabatar. Allah subhanahu wataala ya saka. Assalamu alaikum.